Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Masifar So, wallafar Rahama Muhammad na Lele. A shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda Kamal yake cewa Yusuf ya mallaka masa Labiba har abada, a inda hawaye ya silalo masa ya kalli Yusuf ya ce, "Kanina, na bar maka Labiba, amma fa sai ka yi ƙoƙarin neman zuciyarta, domin cewa zuciyarta ta mallaka min ita." Da murna Yusuf ya tashi ya rungumi yayan nasa ya ce, "Ina son ka yayana, Allah ya bar min kai." Ya gyaɗa masa kai. Yusuf ya fita yana cikin matuƙar murna. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Kamal ya bi shi da kallo, da gaske ya ji daɗi a ransa yadda ya ga farin ciki a ƙwayar idon ƙanin nasa. Kasa aikin nasa ya yi, hakan ya sa ya dawo gida yana son yin jinyar kansa. Ko da Zara ta shigo bedroom ɗinsa, ganinsa kawai ta yi cikin zazzafan zazzaɓi. A rikici take tambayarsa, "Me ya ja maka wannan zazzaɓin?" Ta faɗa tana mai bashi maganin zazzaɓin. Ya karɓa ya sha, ya ce a ransa, "Na rasa ta Fatima." Ta tsaya zukuɗi tana kallonsa. "Ban gane ka rasa ta ba. Wace ce wacce ka rasa ɗin?" Ya ce, "Aisha." Ta ce, "Au, dama sunanta kenan?" Ya ce, "Eh, kuma wallahi na rasa ta har abada." Ta zaro ido ta ce, "Yanzu kana nufin ka sadaukarwa da wani ita?" Ya ce, "Eh." Ta tsaya cak tana kallonsa cike da tunani. Ya ce, "Ya dai?" Ta yi saurin gyara kanta ta ce, "Babu komai. Yanzu dai ka ce ka fasa auren nata?" Ya rumtsa ido ya ce, "Eh, na fasa." Zama ta yi a gabansa kawai ta zuba masa ido. Yusuf kuwa an samu abin da ake so, sai murna yake ta faman yi. Yau dai ya yi maganin matsalarsa. Momi ta kalle shi ta ce, "Na ga kwana biyu ban ga farin ciki ba sai yau." Ya ce, "Eh momi, wallahi yau dai na yi maganin matsalata." Ta ce, "To, mece ce matsalar taka?" Ya ce, "Na samo miki sarka." Ta kalle shi cike da mamaki ta ce, "Wace ce wannan?" Ya ce, "Yarki mana, Aisha Labiba." Cikin wani farin ciki ta ce, "Kai, amma na ji daɗi, ka biya ni Yusuf. Kuma ko baka zo min da wannan batun ba, na yi alkawarin sai na aura maka ita." Ya ce, "To, gashi kuma na zo miki da batun da kaina, sai ki bani tukuici." Bayan watanni 4 tun daga ranar da Kamal ya sadaukarwa da Yusuf soyayyarsa da Labiba, bai yi gigin kiran wayarta ba. Allah sarki, ya yi dangana ga Allah, ya bar wa Allah komai. Duk wani abu da zai yi don ya kori soyayyar Labiba a ransa yayi yayi, amma abin ya ci tura, sai ya ga kamar ƙara masa masifar santa ake yi. Lokaci lokaci yakan kulle kansa ya yi kuka sosai, sannan ya lallashi zuciyarsa. Zara na kallonsa sai dai kawai ta bi shi da kallo. Amma duk da haka bai manta da ranakun al'adar Labiban tasa ba, don yana ba wa Yusuf magungunanta. Yusuf zirga-zirga ta saka shi a gaba, don kusan kullum yana kan hanyar garin Kano. Yana ƙoƙari sosai wajen ganin ya cire soyayyar Kamal a birnin zuciyar Labiba. Ya sani duk alaye take masa wajen nuna yanzu shi take so, amma ya san har yanzu yayan nasa yana ranta. Momi ta yi wa daɗin su Kamal maganar soyayyar Yusuf da Labiba, sannan ta ce tana son akwai kuɗin aure a saka rana. Abin ya yi masa matuƙar daɗi, don haka ya tada 'yan uwansa na Kano ya ce yana son su je gidan su Labiba. Haka kuwa aka yi. Baban Zara da ya Usman suka yi na'am da batun auren nasu, musamman da aka tambayi Labiba ta ce eh, tana son Yusuf, don haka aka saka ranar aure wata 2 masu zuwa. Al'amarin da ya hautsina Kamal da Labiba kenan, wanda a wannan ranar ba su sami yin bacci ba, sai tunanin junansu kawai suke yi. Labiba ta kasa jure tunanin, don haka kawai ta ɓara baki ta dinga kukanta san ranta. Washe gari sai ta tsinci kanta da kiran Kamal, yana ɗauka ta rushe masa da kuka sosai, yana jinta ya yi mata shiru. Can dai da kukan nata ya fara ƙoƙarin saka masa ciwo, ya yi saurin cewa, "Me ya faru ne baby?" Ta ce, "Yanzu ya Yusuf shine zai zama miji a gare ni?" Ya ce, "Eh mana." Ta ce, "Haba ya Kamal, ka ce wani abu mana, zuciyata tana min zafi." Ya ce, "Please my baby, ki taimake ni ki kasance cikin nutsuwarki. Tashin hankalinki shine fa tashin hankalina. Ki yi addu'a Allah ya fidda mu daga wannan masifar." Cikin sanyi ta ce, "To, amin ya Kamal." Ya ce, "Yauwa baby na, yi dariya na ji." Ta ce, "Sai dai murmushi." Ya ce, "Okay, ba matsala, ki yi murmushin." Ta yi murmushi cikin kuka. Ya ce, "Yauwa baby na, albishirinki." Da sauri ta ce, "Goro." Ya ce, "Sai kin share hawayenki sannan zan faɗa miki." Aiko da sauri ta share hawayen nata kamar yana gabanta. Ya ce, "Yanzu nan yar uwarki Zara ta haihu." Da sauri ta ce, "Dan Allah." Ya ce, "Da gaske." Ta ce, "Wayyo daɗi kashe ni, me aka samu?" Ya ce, "Namiji." Ta ce, "Da waye yi kama?" Ya ce, "Ki canka kawai." Ta ce, "Tsaya na yi tunani." Ya yi murmushi ya ce, "Haba baby na, ai a zaune ma nake." Ta ce, "Zan so ya yi kama da kai." Ya ce, "To kamar mu ɗaya, kin canka." Har a ransa ya ji dariyarta, ya ce, "My baby kenan." Ta ji sunan da ya gaya mata har cikin ranta. Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Wani suna kike son a saka mishi?" Ta ce, "Ni kuma ya Kamal?" Ya ce, "Eh ke, ina cikin ofis ɗina yanzu haka, ita kuma tana can tana hutawa.
Baby yana hannun su momi. Zan ji daɗin yadda na samu nutsuwa a wannan lokacin. Ki faɗi ra'ayinki akan bebin nan. Wallahi my baby, ra'ayinki shine nawa. Ta ja numfashi ta ce, to a sa mishi Muhammad Sauban. Ya ce, kai, gaskiya sunan yayi my baby. Ta ce, to yanzu yaya za a yi da zuwanmu? Ya ce, ya kike so a yi my baby? Ta ce, za ta zo wankan gida ne? Ya ce, idan yau kike son ta zo Kano, wallahi yau za ta zo. Ta ce, to ka bari idan suka yi kwana 3 sai su zo. Ya ce, an gama. Ta ce, yauwa, amma sai kuma ta yi shiru. Ya gyara zamansa ya ce, amma me? Don Allah ki faɗa min. Ta ce, to dama ina son in ganka ne. Ta ƙarashe maganar da sanyin murya. Shiru ya yi. Ta ce, amma ya yi saurin katse ta da cewa, yaushe kike son ganin nawa? Ta limshe ido, zuciyarta tana cewa ki ce yanzu, amma ganin rashin dacewar hakan ya sa ta cewa, ina son ranar da za su zo ya kasance in ganka. Ya yi murmushi don ya gane faɗin hakan kawai ta yi, amma ba haka ne a cikin ranta ba. Ya ce, to babu komai, Allah ya kai mu. Ta ce, amin. Suka ajiye waya, kowa jiki a sanyaye. Rukayya da ke kusa da ita ta ce, da wa kike waya ne? Ta ce, da ya Kamal ne. Ta ce, amma na ji kina murna kamar Zara ta haihu. Ta ce, eh, ta haihu, ta samu ɗa namiji. Da murna Rukayya ta ce, kai, amma Allah ya raya. Tashi ta yi ta zargyale da niyyar zuwa ta gaya wa inna. Kwana 3 sun yi su Zara suka diro garin Kano. Har da momi aka zo. Ai ko mintuna 5 Labiba da Sumayya ba su yi ba sai ga su a gidan. Jariri na hannun Labiba ta ƙi ta bawa kowa. Sagna da Safna ma suna makale da ita, faɗi suke, yau ga mu ga ki anti Labiba. Ta ce, eh wallahi na yi missing ɗinku. Yusuf ya shigo ya waro ido ya ce, eh lallai ne. Ashe da gaske kun zo. Labiba ta ce, me ya faru? Ya harare ta ya ce, wato na ce miki har da ni akan hanya kuma gare ki zan fara zuwa shine kika gudo nan saboda zumuɗi ko? Ta ce, ayya ka yi haƙuri, ka san ba zan iya haƙurin rashin ganin su ba, ba zan iya ƙara ko minti ɗaya ban zo wurin bebi na ba. Ya ce, aikin gan shi sai ki tashi mu je dan na dawo da ɗaukin ganinki da son hirarki. Kai ya Yusuf, ban gama ganin sa ba fa. Ya miƙa mata hannu alamar ta bashi bebin. Ta turo baki ta bashi. Aiko kai tsaye kan cinyar Zara ya ajiye bebin. Ya ce, ke ki ji da shi don nutsuwa ta ta ji da ni nema. Mugun kallo Zara ta jefa masa, bai lura ba ya ja hannun Labiba suka fice, su Sagna kuwa suka shaƙe da dariya. Wajen shakatawar gidan yayi da ita, nan suka zauna suka sha soyayyarsu. Amma zuciyar Labiba na muradin son ganin Kamal. Sai dai ta ji a lokacin da Sumayya take tambayar Zara shi, ta ji Zaran ta ce mata bai samu zuwa ba, don a yau ɗin ya tashi baya jin daɗi. Tana gani ma sai bayan suna sannan zai zo. Labiba ta yi sak dan da gaske hankalinta ya yi matuƙar tashi. Ai kuwa keɓewa ta yi ta kira nambarsa, ta ji wayar a kashe, kiran duniya amma ta ƙi shiga. To yau Asabar ya kama kuma yau ne suna, don haka aka sha suna aka raƙa shi. Abin gwanin ban sha'awa da jin daɗi. Gaskiya ne duk yadda ka so ganin sunan ya zarce tunaninka. Mejego ta samu kaya na nuna sa'a, yaro ya ci suna Muhammad Sauban. Yau kwana 2 da yin suna, amma har yanzu Labiba ta ƙi jin muryar Kamal a waya, kuma abin da ya bata mamaki shine Zara ko damuwa bata yi ba. Yanzu haka suna tare da Labiba. Labiba ta ce, ni kuwa lafiya ya Kamal shiru? Zara ta yi marmashi ta ce, yana lafiya, dan ɗazuma muka gama waya da shi, amma yana nan kan hanya. Kin ga yanzu ƙarfe 3, ina ga nan da ƙarfe 4 zai sauka. Ko babu komai hankalin Labiba ya kwanta, amma me ya samu lambar tasa da take ta faman kira baya shiga? Ko ya daina amfani da ita ne? Wannan tambayar ba ta da amsar ta in ba a gun Zara ba, ita kuma ba za ta iya tambayar Zaran ba. Zara ta tashi da nufin fita, ta kalli agogo ta ce, Labiba, ina son zan karɓi wani abu a gidan wata ƙawata da ta zo nan Kano, kuma har na gaya wa Kamal. Ya kamata in je yanzu kafin ya ƙaraso. Labiba ta ce, a gaskiya bai dace ki fita ba, kawai ki min kwatancen gidan na je na karɓo miki. Kin ga kar wani ya zo ganin ki kuma bai same ki ba. Ta ce, sai ki ce musu na shiga wanka, kuma na san matar ba za ta baki ba, dole sai dai idan ni ce na je da kaina. Kuma kin ga gobe ne tafiya ta wankan gida, kin san kuma inna ba za ta taɓa bari na na fita ba. Don haka don Allah ki kula da Sauban, kuma kar ki bari momi ta san bana nan. Da kallo Labiba ta bita har ta fita abinta. To, al'amarin ya faru ne lokacin da Kamal ya iso Kano, yana jiran direban kaka ya zo ya ɗauke shi, sai ya ga wata mota ta faka a gabansa. Wani ɗan saurayi ya fito da fara'a ya ce, "Yallaɓai, mu je ko?" Kamal ya yi masa kallon raini ya ce, "Wa ya turo ka?" Ya ce, "Zara ce ta turo ni, wai direban kaka baya jin daɗi." Cike da yarda, Kamal ya shiga motar, aiko yana shiga wani ta bayansa ya rufe masa hanci da baki. Nan take Kamal ya sume.
Sai me? Tsintar kansa yayi a wani fantameman gida, ya buɗe idanunsa a hankali sannan ya sauke a kan mutanen. Su su biyar ne, manyan ƙatti masu ji da ƙarfi. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gano rashin imani a gansu. Kan yayi magana ya ga ɗaya daga cikinsu ya tafi da gudu, ya je ya buɗe gate ɗin, wata mota ta shigo, sai ya ga wata ƙatuwar mota ta buɗe ƙofar ta fito. Ƙurawa motar ido yayi yana tunanin inda ya santa. Sai dai kafin ya tuna, Zara ta biyo motar wajen fitowa. Jamil ne ya biyo bayanta. Aiko ya ga Zaran shi ce cikin shigar riga da siket. Ta yi kyau matuƙa, ta ci tabarau. Sai ka ce ba kwanan nan ta haihu ba. Ta ƙaraso gare shi tare da tabarau ɗin tana tafa hannu. Sannan ta kalli wa'annan ƙartin ta ce, "Wow, aikinku yana kyau." Sannan ta ƙaraso dab da shi ta ce, "Kamal, ka yi mamaki ko? To ka daina mamaki, domin zaran ka ce, ba gizo idan ka yake maka ba." Zuba mata ido yayi bai ce mata komai ba. Na saka an kawo ka nan ne domin a kashe ka. Kamal, ina so na faɗa maka. Tun a rana ta biyu da muka je Abuja, na kamu da masifar son ƙaninka Yusuf, sai na rasa yadda zan yi da raina domin ni matarka ce. Sai ya kasance a koda yaushe ina son ganin Yusuf. Hankali na ya tashi don na tuna har abada ba zan mallaki Yusuf ba. Ina cikin wannan sai ga Hajiya Turai makwabciyarmu ta nuna mata wannan katuwar motar ta ce, tana ciki kuma ta zo ne ta zama aminiyata don ta lura ni sabuwar zuwa ce. Ni kuwa na yarda da batunta don na ga ta dace ta zama aminiyar tawa. Idan baka manta ba, ina gaya maka zan shiga gunta da ke kana ganinta a gona, kai kuma sai ka lamunce akan in je gare ta. To sai dai me? A ranar da ta zo ta ganni cikin tagumi da damuwa, ta tambaye ni matsalata, ni kuwa na gaya mata. Ka san in akwai wanda zan gaya wa matsalata, to Labiba ce, amma ka san ko karan hauka ne ya cije ni, ba zan taɓa faɗa mata wannan batu ba. A nan ni da Hajiya Turai muka shirya kashe ka, amma ba za mu kashe ka ba sai bayan na haihu domin na ci riba biyu. Na farko, idan na kashe ka zan sami Yusuf. Na biyu kuma duk wata dukiyarka ta zama tawa idan na haihu da kai. Ta ja numfashi sannan ta ci gaba da cewa, wasan da ka daɗe kana bugawa a tunaninka ban sani ba ko? To barka ji, na san soyayyar da ke tsakaninka da Labiba. Akwai wata rana da na ce wa Labiba, ni fa zuwa yanzu na fara tsanar Kamal ɗin nan. Ina nufin wanda take so. Buɗar bakinta, ka san me ta ce min? Sai ta ce min, gara ma ki daina domin abin son ki ne. Tun daga ranar na fara bin tunaninta da kuma yanayinta, a nan ne na gane cewa Kamal ɗina take so. Sai dai a wannan lokacin ba zan iya bar mata kai ba, saboda ka yi ta ko'ina, duk wanda ya ce baka yi ba ya yi ƙarya. Kai gwani ne, musamman da na kasance matarka. A lokacin ne na gano abubuwa da dama game da kai. Amma me yasa na kamu da son ƙaninka Yusuf? Kana wani maganar ka kamu da masifar son Labiba. Yusuf yana cewa ya kamu da masifar santa. Ita ma tana cewa ta kamu da masifar sanka. Ni kuma fa me za a kira ni kenan? Ina matar aure? Kaga sai a ce na kamu da babbar masifar son wani wacce ta zarce taku. Kuma a ce wanda nake so ɗin shine ƙanin mijina. Ni Zara, ni ya dace da a kira na faɗa masifar so. A yanzu haka babu abin da na tsana kamar Labiba, kuma tsana mai muni tunda wanda nake so ita yake so. Ba zan iya kashe ta ba domin tana matuƙar so na, musamman yadda ta ɓoye soyayyar da take maka saboda ni. Lokacin da ka ankare da son da take maka ban damu ba, saboda mun riga mun gama shirinmu. Amma da ka zo min da batun ka sadaukar da soyayyarka, na damu ba kaɗan ba, don hakan yana nufin ka sadaukar wa da Yusuf Labiba kenan. Duk wannan kukan da kaga ina yi duk na gwaji ne domin na ga wani irin kisa zan yi maka. Idan ka nuna tausayinka in kashe ka cikin sauƙi, idan kuma baka nuna tausayinka ba sai na kashe ka cikin rashin imani. Kuma na auri Yusuf domin nawa ne ni kaɗai, sannan tare zai aure mu ni da Labiba, don ta hakan ne zan gasa ta san raina. Laifinta kuwa ba wani laifi ne mai girma ba, laifinta ɗaya ne tal, me yasa za ta yadda ta auri wanda nake so? Wallahi ba zan taɓa barin Yusuf ya so ta ba, don ba zan iya jure ganin yana nuna mata soyayya ba. Zan azabtar da ita sosai cikin makirci, idan kuma ta kawo min matsala, to wallahi ita ma kashe ta zan yi. Ta kalli Jamil ta ce, ba ni bindigar nan. Ai kuwa Jamil ya miƙa mata bindiga yana cewa, kar ka yi mamakin gani na Kamal, haka rayuwa take, ka san ina masifar san Labiba, amma ka tare ka fara santa. Na haɗa baki da Zara ne akan wannan cin amanar da kai min. Zara ta ce, ba zan taɓa samun Yusuf ba har abada. Sai ka mutu Kamal, don haka zan yi maka wata alfarma. Don haka ta zaro wayarsa a gaban aljihunsa, ta Ta ce, "Zan kira maka Labiba, ka gaya mata kalmomi guda uku na soyayya." Labiba ita kuwa na zaune da jariri a hannunta yana kuka, tana faɗa a ranta cewar ko a ina Zara ta tsaya? Sai ta ji wayar tana ringin, ai tana dubawa sai ta ga Kamal, da sauri ta ɗauka, ta ce, "Hello ya Kamal." Kamal ya yi murmushi mai ciwo ya ce, "Na'am baby na." Zara ta ɗaga mishi yatsa ɗaya alamar saura kalmomi guda biyu. Ta ce, "Baby na, na yi fushi da kai tun da ka ki zuwa tun ran uku." Ya ƙara yin murmushi ya ce, "I love you." Sannan ya ja numfashi ya ƙara cewa, "Kar ki yarda da kowa a rayuwarki, a ciki kuwa har da zaranki." Gaban Labiba ne ya faɗi ta ce, "Me yasa ka ce haka?" Shiru ta ji, wayar ta yi tana dubawa ta ga an kashe, ta yi sakalo da wayar tana kallonta. A can gefe kuwa Zara ce ta karɓi wayan, sai da ta kashe sannan ta ce, "Kalmominka sun ƙare. Sai kuma a can. Kar ka damu, na san ka aikata kyakkyawa a rayuwarka, don haka ina maka fatan alkhairi." Ai kwaji kake. Tabdija. Zara ta sakar wa Kamal harsashi guda biyu, ɗaya a ƙirji, ɗaya a cikinsa. Nan take Kamal ya riƙe cikinsa da ƙirjinsa. Ta ce, "Kar ka damu, masifar so ne ya ja maka hakan." Suna kallo har ya daina motsi. Sannan ta kalli ƙartin nan ta ce, "Kusan yadda za ku yi ku jefa min shi a babban rafi wanda abubuwan ruwa za su cinye shi ta wanda babu wanda zai gan shi. Ku ɗauko wannan gawar da ta dagargaje, ku saka wannan fuskar da aka haɗa tasa akan mutum mutumi, ku yi yanda ba za a gane ba. Sannan ku zo ku ajiye shi a ƙofar gidana." Suka ce, "An gama ranki daɗe." Jamil ya ce, "Ka ji basira. Allah ya ja zamanin ki Zara." Ta yi murmushi ta ce, "Mu je ko?" Haka suka shige motar da suka zo suka fice daga gidan. Su kuma kartin nan suka saka Kamal a motar su, su ma suka fice don aiwatar da abin da Zara ta umarce su. Labiba kuwa sakalo ta yi da waya a hannunta tana tuna abubuwan da Kamal ya ce mata. Nan take jikinta ya yi sanyi, sai ta ji hankalinta ya tashi, kuma sai take ji gabanta na faɗuwa. Ta zauna a gefen gado tana tunani, bata san adadin da ta ɗauka tana tunanin ba, sai ji ta yi Zara ta dafa ta. A ɗan firgici ta kalle ta, "Ke kuwa me yasa kika shiga tunani haka bayan na barki? Lafiya dai ko?" Labiba ta ja numfashi ta ce, "Haka kawai wallahi na ji gabana yana faɗuwa." Zara ta yi murmushi ta ce, "Ki kama salati kawai, za ki ɗan ji sauƙi. Ai na ma ɗauka tunanin Kamal ɗinki kike yi." Ta ce, "Eh, har da tunanin nasa." Zara ta ce, "Ko da na ji. Ba wanda ya zo nema na?" Labiba ta ce, "Eh, babu, sai dai Sauban ya ɗan yi kuka kaɗan." Sannan ta miƙa mata shi. Zama Zara ta yi ta karɓe shi haɗi da jin tsaki ta ce, "To me zan masa?" Labiba ta ce, "Ban gane me zaki masa ba, ki ba shi nono mana." Ta ce, "Tab, ai daga yau na yanke ba shi nono dan ba na son na tsufa." Cikin tsoron furucin nata ta zaro ido. Labiba ta ce, "Me kike nufi kenan? Kina nufin yau kin yanke bashi nono saboda banzan tunaninki?" Cikin fusata, Zara ta ce, "Eh, haka nake nufi. Ba zan ƙara bashi nono ba dan ba na son su zube, in tsufa da wuri." Kallabiba ta yi magana sai ganin Sagna da Safna suka yi sun shigo a gigice suna kuka. Cewa suke, "Anti Zara, Anti Zara, mun rasa ya Kamal, ya Kamal ya yi hatsari ya mutu, ya dagargaje, wallahi ya mutu." A tare Labiba da Zara suka kalli juna, aiko Zara ta miƙe tsaye, ji kake tim ta saki Sauban ya faɗi. Ƙarar faɗuwarsa ta yi daidai da ɗora hannun Zara aka ta kurma wani uban ihu wanda duk wanda yake maƙwabtaka da su sai da ya ji wannan ihun. Ta rushe da kuka mai ƙara tare da fallawa da gudu waje. Safna ta bita yayin da Sagna ta ɗauki Sauban dan ba ƙaramin kuka yake yi ba. Labiba ko gaban ta yi bala'in faɗuwa dum, cikin ta ya ɗuri ruwa, ta saka a ranta ba Kamal ba ne ya mutu, don haka Zara na sheƙawa a guje, ita ma ta bi ta a guje. Sai dai me, tana zuwa farfajiyar gidan ta ga Momi a zube, Yusuf a zube, da alama su ma sumewa suka yi. Ta mai da kallonta ga Zara wacce take ta zabga kuka tana surutai. Nan ta ga gawar mutum, fuskarsa ta Kamal sak. A hankali ta ƙaraso, aikuwa Kamal ne, fuskarsa kawai zaka gane kasan shi ne. Jijjiga shi Zara take yi tana kuka tana faɗin, "Me yasa kai min haka Kamal? Me yasa? Ka san ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Na shiga uku ni Zara, wallahi bin ka zan yi Kamal, bin ka zan yi, wayyo Allah." Duk wanda suke gurin sai da suka tausaya wa Zara. Salim ya goge hawaye ya jata yana cewa, "Ki haƙuri Zara." Lu suka ga Labiba ita ma ta zube a ƙasa, ko ba a faɗa ba ita ma sumewa ta yi. Duk su ukun aka saka a mota sai asibiti.
Labarin zuciya.
Labarin zuciya.
Dala 88.5.
Me ya kai Kamal hawa motar haya bayan mun yi waya da shi ya ce min yanzu nan zai hau jirgi? Fasa hawa jirgin yayi ya hau motar haya? Salim ya dafa Yusuf ya ce, duk waɗannan tambayoyin naka shine zai baka amsar su, kuma kaga a yanzu babu shi dan ya riga mu gidan gaskiya. Yusuf wanda ya riga Momi da Labiba farfadowa ya share hawayensa ya ce, yanzu kana nufin ya Kamal ya mutu ya bar ni? Ya bar Momi, ya bar Daɗi, ya bar kowa da kowa? Shiru Salim ya yi don ya fara ganin alamun hankalin ɗan uwan nasa ya fara fita daga gare shi. Momi ma bata yi rabin awa bata farfaɗo. Aiko sai kuka take tana ambatar sunan Kamal. Wai Kamal ne ya mutu? Jama'a, da gaske Kamal ya mutu? Daɗin su Kamal shi ma da ya ji lamarin yanke jiki yayi ya faɗi, da kyar aka samu ya farfaɗo. Lamarin Zara kuwa abin tausayi, domin duk mai hankali idan ya ganta sai ya ji tausayinta. A haka aka kai gawar Kamal gidansa na gaskiya. Labiba fa har bayan 3 bata farfaɗo ba, al'amarin da ya sa Yusuf da Sumomi da Si'inna shiga tashin hankali, nan hankalinsu ya koma kanta. A kwana na biyu ne ta farfaɗo, lokacin babu kowa don Sumayya ta shiga toilet. Ai kuwa Labiba ta fashe da kuka, tai ta yi san ranta. Sumayya ta yi ta lallashinta, amma Labiba ta ƙi saurarenta. Ita dai kukanta kawai take yi, tana tunanin kalmomin da Kamal ya faɗa mata. Yusuf da ya Usman suka shigo, zuwa lokacin ta daina kukan don tuna wani abu da ta yi. Yusuf ya ce, ki yi haƙuri. Ta sakar masa murmushin yaƙi ta ce babu komai. Bayan wata 3 Zara ta ƙara kyau sosai, sai ka ce ba wacce mijinta ya mutu ba. Komai yinsa take yi cikin jin daɗi. Sauban ya yi wayo, sai dai ya rasa nonon uwa don sam Zara ba ta bashi, sai ɗirka masa madara kawai take yi. Ita kuma sai magunguna kawai take sha domin jikinta ya ƙara yin kyau. Inna kuwa ba ta taɓa ganewa ba, don idan yana kuka ta ce ba shi nono, sai ta nuna jin kunya ta shige ɗaki. A nan take haɗa masa madara ta bashi. Idan inna ta ga ana bashi madarar ma ba ta damuwa, saboda ta san yana sha. Ƙawancen Zara da Hajjiya Turai kuwa ya bayyana, don har su inna sun san da zaman Hajjiya Turai, don koyaushe suna tare da juna. Suna ƙulla tsiyarsu yadda za su sami Yusuf a hankali kwance. A yanzu dai Zara fatanta ɗaya ne, shine Sauban ya shekara ta yaye shi. A yanzu dai fatan Zara guda ɗaya ne kawai. So take yi Sauban ya cika shekara guda ta ce za ta yaye shi, domin ba ta bi ta kan lamarin Labiba da Yusuf, domin tuntuni sun shirya musu abin da ya dace. Al'amarin kuwa da ya damu Labiba fiye da tunaninta shine kwana take tana kuka da tunanin Kamal. A yanda lamarin yake, Labiba ta fi kowa shiga tashin hankali. Yanzu haka wayar ta take kura ma ido tana kallon hotonsa wanda ta tura a wayar Zara a lokacin Zaran bata sani ba. Hawaye ne suke zubo mata kamar famfo. Rukayya matar ya Usman ta shigo ta tsaya a kanta na tsawon minti 5, sannan ta zauna tare da dafata ta ce ki daina kukan nan Labiba. Ba kya ganin Zara bata yi irinsa ba, ta haƙura da Kamal kuma ta bi shi da addu'a, amma ke kin bikin sa damuwa a ranki. Kin tsangwami kanki bayan mutuwar nan mu ma jiranta muke yi. Ta ce anti Rukayya, dole ne na yi kuka, dole ne na shiga damuwa, kuma dole in tsangwami kaina. Da fusata Rukayya ta ce, to ko dai shine Kamal ɗinki? Labiba ta kalle ta kaɗan ta ce me yasa kika yi min wannan tambayar? Ta ce haka dai dan na ga tashin hankalin da kowa ya shiga naki na musamman ne. Labiba ta ce ni dai ki taya ni da addu'a kawai. Miƙewa Rukayya ta yi ta ce to Allah ya yaye mana matsalolinmu. Wayar Labiba ce ta yi ƙara, tana dubawa ta ga Yusuf ne, ta share hawayenta ta ɗauka tare da gyaran murya ta ce hello. Yusuf ya ce ina ƙofar gidanku ki fito. Ta ce to, ta kashe wayar. Gyara kanta ta yi ta ƙara feshe jikinta da turare sannan ta isa gare shi. Tunda ta fito Yusuf ya zuba mata ido ya ce kin yi kuka ko? Ta zara ido ta ce a'a, me ka gani? Ya ce abubuwa da yawa. Ta ce ƙwaro ne ya shigar min ido. Ya ce ba mamaki kam, dama na zo ganin ki ne ko na samu nutsuwa a zuciyata. Da kuma maganar bikinmu, kin ga an ƙara wata ɗaya saboda rashin da muka yi na yaya Kamal. Ta ce eh haka ne. Ya ce to yanzu ya kike son a yi? Ta kalle shi ta ce duk abin da kai ni ma ya mun. Kawai ka yi abin da ya dace. Ya ce ko da gobe Juma'a ne in mallake ki a matsayin matata? Ta yi murmushi ta ce eh. Ya ce to ki saurari 'yan zuwan ɗaukar amarya. Ta ce to ba komai ina jira. Ɗan ɓata fuska ya yi kaɗan ya ce a zahirin gaskiya idan na ganki kin yi kuka zuciyata zafi take min, hankalina na tashi. Don Allah ki cire rashin ya Kamal a zuciyarki, mu gina wata kyakkyawar rayuwa wacce zan ji daɗinta kuma ke ma ki ji daɗinta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, hawaye na son zubo mata, amma ta yi wa kanta gata don ta san yanzu ita da Yusuf ba da ba ne, ta san ya jure abubuwa da yawa a baya, amma a yanzu ba zai iya jurewa ba. Ta ce ka yi haƙuri ya Yusuf, Insha Allah ba zan ƙara saka wata damuwa ba. Ya ce, "Yauwa, ina buƙatar ganin murmushinki." Ta yi murmushi ta ce, "Sai dai dariya." Ya yi saurin katse ta da cewa, "Na ma fi buƙatar ta." Aiko ta kalle shi suka sheƙe da dariyar baki ɗayansu. Shiru Zara ta yi tana kallon Labiba don ta gama faɗa mata maganar auren nata da Yusuf. Labiba ta zungure ta ta ce, "A zahiri kallo na kike yi, amma a baɗini damuwa ce take damunki. Wai don Allah me yake faruwa ne?" Zara ta ce, "Ya aka yi kika gane ina da damuwa?" Labiba ta taɓe baki ta ce, "A yanzu haka damuwa ko yaya take a gangar jikin mutum ko fuskarsa ina iya ganewa. Dan jina nake babu wanda ya fi ni sanin kanta." Zara ta ce, "Saboda me?" Labiba ta ce, "Saboda ni kullum ba na rabo da ita." Tashi Zara ta yi ta ce, "Babu shakka, amma wallahi a yanzu na fi ki kusanci da damuwa da tashin hankali. Ya zan yi da munafukar zuciyata? Ya zan yi da abin kunyar da ta jajibo min? Ya zan yi da raina? Na shiga uku ni Zara, ya zan yi da masifar so?" Sai ga wani kuka ya kubce mata. Tana faɗin, "Labiba, ki yafe min, ina son abin da kike shirin mallakarsa. Zuciyata ciwo take min. Wallahi a yanzu ji nake tamkar in kashe kaina don baƙin cikin abin da zuciyata ta yi min." Cikin tashin hankali, Labiba ta ce, "Me yake damun ki ne Zara? Me ya kawo miki masifar so a cikin al'amuranki? Me kike so wanda ya kasance ina gab da mallakarsa?" Zara ta yi shiru. Labiba ta dafa ta ta ce, "Haba Zara, kar ki damu mana. Ai abina ke ma naki ne, naki kuma nawa ne. Na yi miki alkawarin dukkan abin da kike so in dai mallaki na ne, wallahi zan baki shi yanzun nan. Ki taimaki zuciyata, ki gaya min don Allah don in yi saurin faranta miki." Zara ta kalle ta ƙasa-ƙasa cikin wani salo ta ce, "Na kamu da soyayyar Yusuf." To, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba.